Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda hakan ya saka Aman jin daɗi da ƙara jin ƙaunarta. Ya kuma aminta da tarbiyyar Ummu Kulsum 100%. Ita ɗin 'yar ƙwarai ce mai bin umarnin iyayenta da aiki da ilimin Islama ba wayewar boko ba. Da jin ita ma ta isa a kan komai. Musamman ma da shi ya kasance mai laifi a gare ta. Ashe dai ƙaryar mutane da ke ma mata kuɗin goro wajen faɗin da sun samu zurfin ilimi sai su zama bijirarru masu ra'ayin kansu, saboda suna jin kansu daidai da kowa. Wato abun ba a bokon yake ba, a tarbiyya yake. Tun farko daga yadda tarbiyyar mutum ya tashi to haka dukkan rayuwarsa ke wanzuwa, ko da shi ne ya ga ƙarshen biro kuwa. Sun gabatar da sallah raka'a biyu, Aman ya juyo ya dafa kan Ummu Kulsum yana ambaton addu'ar nan da duk wanda ya yi sabon aure ya kamata ya yi ta ga iyalansa. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Ya Allah, ina roƙonka alherinta da alherin da ka ɗabi'antar da ita a kansa, kuma ina neman tsarinka daga sharrinta da sharrin da ka ɗabi'antar da ita a kansa. Kan Ummu Kulsum a duƙe har ya kammala ya janye hannunsa yana ɗaga hannunsa sama da ci gaba da jero addu'a, sai dai kuma a ɓoye ba a fili ba. Ita ce ta fara miƙewa ganin sun kammala, gaba ɗaya jikinta a sanye yake. Shi kansa ya gama lura da ita tsaf amma sai ya basar kawai. Can ƙarshen gado ta kwanta ta juya masa baya bayan ta cire hijab da zanin jikinta. Uffam bai ce mata ba, sai bai ma hau gadon ba ya ja wayarsa yana danne-danne. Tsawon lokaci har barci ɓarawo ya sace Ummu Kulsum. Sai da ya tabbatar barcinta ya yi nisa sannan ya tashi ya kwanta shi ma. Tamkar yadda suka kwana jiya yau ma haka ne ta kasance. Da asuba yau ta riga shi tashi, motsinta a bayi ne ma ya tashe sa. Ko da ta fito bata amince sun haɗa ido ba, ta raɓa gefensa ta wuce inda abin sallah yake, shi ma alwala ya yi ya fice. Yau kam har gari ya fara haske bai shigo ba, ga hadari da ya ɗaure garin, kasancewar damuna ta ɗan fara zama. Cewar damuna ta ɗan fara zama, sai zuwa can lokacin ma Ummu Kulsum ta gama gyaran ko'ina. Ta sa turaren wuta ya shigo. Har iskar hadari mai fidda ƙamshin ƙasa ta fara busawa a hankali. Shigar Ummu bayi kenan Aman ya shigo, da alama dai motsa jiki ya zarce saboda ganin hadari. Dan jikinsa sai zufa yake duk da iska mai sanyin da ta saka jiki kasala da ake yi kuwa. Duk da ya san tana ciki, saboda neman magana sai ya cire kayansa ya nufi bayin. Murɗawar farko ƙofar ta buɗe, Ummu Kulsum da ke zuba ma jikinta ruwan ɗumi. Wani daɗi na ratsa ta, ta ji an buɗe ta. Yadda ta ɗago kawai zai tabbatar maka ta shiga ƙarshen firgita da ruɗani. Musamman da ta yi tozali da wanda bata taɓa zato ko tsammanin gani ba. Ta dunƙule jikinta waje ɗaya bayan ta duƙe za ta ƙwalla ƙara ko a kwalar rigarsa shi kam. Amma ganin za ta yi ihu ne ya sa shi isa gabanta cikin taku biyu kacal ya ɗaura tafin hannunsa a kan bakinta. Ke, lafiyarki kuwa? Ya yi magana cikin kunnenta a hankali. Hannunsa ta fara turewa, hawaye sun cika idonta taf. Sai dai ya ƙi ba ta damar cirewa. Sai ma tawul ɗin jikinsa da ya saki ƙasa tare da sakar musu ruwa yana zuba a jikinsu. Yau kam Ummu ta kuma ƙara tabbatar da rashin ta idon Aman, shi komai nasa kai tsaye yake yinsa. Babu ruwansa da daidai ɗinsa ga waninsa ko akasin haka. In dai shi ya yi masa daidai to dole ya zama daidai ga kowa ma da abin da ya shafa. Da kansa ya mata wankan idonta a rufe, haka ma hannunta ta rufe ƙirjinta da shi ruf. Duk dai yadda ya so ta saki jikinta a yi wankan ƙi dai, dole ya wanke mata iya inda zai iya ya ɗauraye ta. Tare da ɗaukar bathrobe kalar ruwan toka ya saka mata. Ko sashin da yake bata kalla ba, ta yi azamar fitowa ta bar sa a bayin saboda wani kuka da ta ji ya taho mata, ba tare da ta san dalilin yinsa ba. Aman ya lumshe idanu ya buɗe a hankali, fuskarsa na fidda wani ɓoyayyen annurin murmushi. Ko da ya fito sai ya iske Ummu Kulsum kwance a gado rubda ciki, tana shashsheƙar kuka. Sosai ta bashi mamaki, to meye abun kuka a nan, sai ka ce wani abun asha suka aikata. Cike da nutsuwarsa ya zo bakin gadon ya zauna yana ɗora hannunsa saman bayanta.
Ko motsi ƙin yi ta duk da tana jin sa. Jikinta ya kwanto sosai ya sakar mata nauyinsa har numfashinta na fita da ƙyar. Yanzun nan dan kin samu ladan yin wanka da mijinki shine abin kuka? In dai haka ne to bara na kawo ƙarshen komai kawai ki kuma tabbatar da cewar Usman. A yanayin da ya ƙarasa sunanta da yanda yake mata raɗa a kunne sai gaba ɗaya tsigar jikinta ta tashi. Ta haɗiye kukanta babu shiri. Jin ya kuma sanyaya murya da narke ta yana ci gaba da faɗin ki karɓa, Allah ya riga ya baki in dai Aman ne. Haushi ya kama Ummu Kulsum. An faɗa masa damuwa ta da shi ne, ai ni ba na amsar abin da bai min ba. Ta faɗa cikin gatse. Birkito ta yi ta dawo rigingine ya zuba idanunsa cikin nata da ke zabga masa harara. Tana yunƙurin ƙwacewa. Iya ƙarfinsa ya matse ta tare da canza ma kallon nasa sabon salo ta hanyar ɗora fuskarsa kan tata. Sabon salo kenan. Anguna na angwanci da daddare shi da safe yake nasa. Ummu kwance lif a jikinsa tana tsiyayar da hawaye masu ɗumi da ke sauka a saman ƙirjinsa, shi kuwa har cikin zuciyarsa yake jin saukarsu. Sai dai sam ya kasa buɗe baki ko sau ɗaya ya yi mata magana. Sai faman shafar sumar kanta da ya hargitsa yake yi a hankali yana sauke tagwayen ajiyar zuciya shi ma. Wani so na haƙiƙa mai ratsa zuciya da ɓargon jiki yake ji a kan Ummu Kulsum. Ji yake kaf duniya ya fi kowa sa'ar mace ta gari. Dama a koyaushe cikin kyautata mata zato yake. Sai ga shi kuwa ya zamana na farko a gonar da Allah ya masa kyauta ba tare da wayonsa ba ko dabararsa. Kuma ƙanƙame ta yi a ƙirjinsa. Yana ci gaba da sauke ajiyar zuciya tamkar shi ke kukan ba Ummu Kulsum ba. A tare barcin wahala ya kwashe su daidai, sannan kuma ruwa ya kuma ɓallewa tamkar da bakin ƙwarya. Yayin da garin ke kuma ɗaukar wani sanyi mai saka zuciya nutsuwa musamman idan kana tare da abin son ka. Barcinsu sosai suka sha, ita Mamsi duk ta damu ba a kawo musu breakfast ba. Haka ta taso Basam cikin ruwan ya kawo musu breakfast ɗin. Tsit ya Haka ta taso Bassam cikin ruwan ya kawo musu breakfast. Tsit ya ji falon, don haka ya ajiye ya juya ya fita gudun aikata wani laifin. Kamar wasa barci ya ja Ummu Kulsum har ƙarfe 1 na rana, kuma har lokacin ba a daina ruwa ba. Mutane masu son zuciya ma suna da rana a gare ka, ko ba komai za su tara maka ladansu ka karɓa a ranar da kowa ke fafutukar neman ƙari a littafin ayyukansa. Don haka kar ka yi baƙin ciki da zaluncin azzalumi. Ko da ɓatanci ya maka bisa son zuciya riba ce a gare ka, shi ko bai gane faɗuwa ce a gare sa ba. Sai ran da babu wata ƙofa ko damar da zai roƙi gafararka. Ahmad ne ya fara farkawa, buɗe idanunsa ya yi a hankali bisa fuskar Ummu Kulsum da ke barcin wahala. Hawaye duk sun bushe mata a fuska. Ya tsira mata ido yana ƙare mata kallo irin wanda bai taɓa mata ba. Komai nata abin burgewa ne. Yanayin fuskarta irin na mutane ne masu ƙarancin son hayaniya. Sumbatar goshinta ya yi yana sake cusa ta jikinsa. Ji yake kamar ma ya haɗiye ta shi dai ya huta da zugin sonta da ke ƙara faɗi kullum a zuciyarsa. Shi kansa ya san Allah ya jarabce sa da son Ummu Kulsum domin ya nuna masa iyakarsa shi da mahaifiyarsa da ‘yan uwansa. Inda a labari aka ce akwai irin wannan soyayyar da ke mamaye zuciya da jini, da sai ya ƙaryata. Ya ma ce mai ba da labarin mahaukaci ne, amma abin mamaki da al'ajabi, sai ga shi shi Allah ya jarabce sa a kan wanda yake ganin a baya ba ta kai ya so ta ba. Kuka Ummu Kulsum da ta farka ta sakar masa, jin ya matse ta a jikinsa ko numfashinta da ƙyar yake fita. Sassauta mata riƙon yayi yana mai da dukkan hankalinsa a gare ta. Hawaye Ummu take wasu na korar wasu. Dan ita kaɗai ta san irin azabar da take ji. Har a cikin barci a takure take. Ahmad ya tashi zaune yana janye bargon da suka lulluɓa. Bayi ya nufa ya haɗa mata ruwa mai ɗumi ya dawo. Har yanzu kukan take, bata taɓa sanin muguntar Ahmad ta kai haka ba sai yau. Da farko ne ya bi ta a hankali, amma da labari ya yi nisa sai ya manta da tausayin nata. Ya ci gaba da binta da dukkan ƙarfinsa. A fili ta ce, kai jama'a, Allah ya tsine ma masu yin iskanci banzaye. Duk wannan azabar da ake sha haka suke kai kansu saboda ƙwaƙwalwar kifi ne da su. Ahmad da ya duƙo zai tada ta, maganar ta karaf a kunnensa, har ga Allah ta ba shi dariya. Kasa daurewa ya yi sai da ya murmusa kuwa sannan ya ɗora bakinsa saitin kunnenta yana mata raɗa. Gaskiyarki baby na, Allah dai ya shirya masu iskancin. Hannu ta sa ta ture fuskarsa tana kuma sakin wasu hawayen masu ɗumi. Gaba ɗaya haushinsa take ji wallahi. Duk yanda ya so ta tashi ƙi ta yi saboda babu kaya a jikinta.
Da bargon take ƙudundune, rigar wankan da ta fito da ita ya shiga lalube. Ya jawo ta yana ƙoƙarin saka mata ba tare da ya yi magana ba. Sai lokacin ta yarda da ta tashi. Sai dai ta ƙi kallon ko da sashin da yake sam, ga hawaye har yanzu tana yi. Wanda shi ya ma rasa na me hakan. Taku biyu ta yi ta faɗa jikinsa tana fashewa da kuka mai ban tausayi. Wanda ya nemi rikita lissafin Aman gaba ɗaya. Don ya lura akwai matsala gaskiya. Komar da ita ya yi bakin gadon ya zaunar fuskarsa cike da matuƙar tausayinta. Me ya faru ne? Ya faɗa a hankali. Wallahi zafi ba zan iya tafiya ba, na shiga uku, Ammi ya kashe ni. Tausayi ta bashi, duk jikinsa sai ya kuma yin sanyi ƙalau. Haka ya miƙe duk da ta masa nauyi ya ɗauke ta zuwa bayi. Umma ta so ta yi dauriya ganin yadda Aman ya damu sosai. Amma sai dai kuma ta kasa. Dan ƙara mai ban tausayi ta saki lokacin da ya saka ta cikin ruwan ɗumin da ya haɗa. Ta ƙanƙame sa sosai tana sama da numfashi tamkar za ta shiɗe. Lallai akwai matsala da gaske kenan. Rasa me ya kamata ya yi. Dole ya haɗa musu ruwan wankan suka yi na tsarki kawai ya ɗauko ta suka fito. Don lokacin sallah ya gota. A daddafe Ummu ta yi sallah, dama zazzaɓi mai zafi ne a jikinta. Yanzun sai ya ƙara turewa jikin ya yi ringis. Har haƙoranta na haɗuwa wajen rawar sanyi, rasa abin yi ya yi. Sai zanin gadon kawai da ya canza ya maida ta kan gadon ya lulluɓe da bargo. Yana ta safa da marwa tsakanin falo da ɗaki. Rashin mafita ta sa shi kiran Attahir, ba wai ya sanar masa abin da ke faruwa ba ne. Ya dai ce masa Ummu ce ba ta da lafiya. Sam Attahir bai kawo komai a ransa ba ya faɗa ma Ummi, don suna zaune a falon Abba ne suna magana. Aikin yamma ne da ita yau, ga ruwa kuma da aka tashi da shi. Don ma zuwa yanzun ya ɗauke sai yayyafi da ake yi kaɗan-kaɗan. Cokali Ummi ta ajiye tana faɗin to fa Allah ya sa ba typhoid ɗin tata ce ta motsa ba. Bara na je na fara duba ta sai na wuce asibiti. Attahir ya ce bara na kai ki to Ummi. A'a, ka yi zamanka ka huta, kun ga ga baƙi a gida ba za su ji daɗi duk mu fice mu bar su ba. Ni ma zuwa 9 PM insha Allahu zan dawo gida. Dr. Sara sai ta karɓe ni da wuri. Addu'ar dawowa lafiya suka yi mata, sai dai kuma Maman Ahmad tana zargin anya ba Aman ba ne ya angwance. Ba dai ta furta ba, ta bar zancen a ƙasan zuciyarta ne kawai. Mamsi da ke ta kiran wayar Aman ce ya ƙi ɗagawa ta miƙe tana tunanin lafiya kuwa. Dan Dad ma ya kira sa bai ɗaga ba. Da farko ta yi tunanin ko barci suke. Amma ganin lokacin sallah ya wuce ta san sun tashi sai ita ma ta kira. Dan Dad so yake ya fita zai je Sokoto. Aman ɗin kuma ya ce masa gobe za su wuce. Bai zama lallai ya dawo ya samu ba su wuce ba. Yana zaune a bakin gadon kan Ummu Kulsum a saman cinyarsa yana shafawa yayin da ya jingina jikinsa da gadon, idanunsa a lumshe. Zafin jikinta na ratsa shi har cikin ƙasan har cikin ƙashi. Sauraron isowar Attahir yake da ya ce zai zo da doctor ta duba Ummu Kulsum. Shi sam bai kawo Ummi za ta zo da kanta ba. Knocking ɗin ƙofa da ya ji ana yi ne ya sa shi buɗe idanunsa ya tashi zaune sosai. A hankali ya zame kan Ummu a cinyarsa ya ɗora kan fulo. Barcin wuya ne ya sake figar mutuniyar taku. Yana buɗe ƙofar falo sai ya ci karo da Mumsi. Sam bai yi zato ba ta kalle sa sama da ƙasa tana mamakin ganinsa a sanyaye. Matsa mata ya yi ta shigo, ganin yayyafi na jiƙa ta. Fodiyo, ba ka da lafiya ne? Tun ɗazu muke kiran wayarka amma ka ƙi ɗagawa. Da ƙyar ya iya cewa a'a Mamsi, shi sai ma yanzu ya tuna da a nan falo ya bar wayar. Ga shi a silent take. Hannu ta ɗora a wuyansa sai ta ji jikinsa normal. Ta saki numfashi tana waige-waigen neman Ummu Kulsum. Ina yarinyata? Ta yi tambayar cikin kafe sa da ido, da hannu ya nuna mata bedroom. Zama ta yi a hannun kujera tana faɗin je ka kira min ita. Shiru ya yi bai motsa ba, sai da ya zuƙi iska ya fesar kafin ya ce ba ta da lafiya. Ba ta gama sauraron sa ba ta nufi ɗakin kai tsaye, bin ta ya yi shi ma don shi kam ba shi da wata mafitar da ta wuce ya bar Mamsi ta taimaki Ummu. Wallahi ya rasa yaya zai mata. Shi sam tunaninsa bai kawo ciwo ta ji ba ko wani abu. Ya fi ɗaukar abin matsayin ba ta saba ba daga shi har ita. Hannu Mamsi ta saka a kan goshin Ummu Kulsum, zafi rau har huci yake. Ta rintse idonta tana faɗin ya salam. Fodiyo tana cikin wannan halin amma ka yi shiru ko asibiti ba ka yi yunƙurin kai ta ba. Ba za ta iya ba ne Mom. Na kira Attahir zai zo da doctor. Ji ta yi kamar ta make sa. Kai ita kam in dai wannan muskilancin Fodiyon zai ma Ummu. Ji ta yi kamar ta make sa, kai ita kam in dai wannan muskilancin Fodiyo zai ma Ummu tana tausayinta. Yanda ita ma take shan wahalar zama da Dad ɗinsu ta san Ummu za ta fuskanci ma fiye da haka.
Sai dai kuma akwai su da tattalin mace idan sun keɓe. Don a haka ma da suka manyanta a kullum Dad cikin faɗaɗa soyayyarsu yake. Sai dai idan ta ɓata masa rai ne kuma babu ragi babu ragowa. Ka ga, ɗauki key mu je asibiti kawai. Ta yi magana tana yaye bargon da Ummu ke ciki. Allah ya so sa, ya saka mata doguwar riga lokacin da za su yi sallah. Buɗe ido Ummu ta yi tana yamutsa fuska za ta saka masa kuka, duk zatonta Ahmad ne ya buɗe ta. Ganin Momsi sai ta yi yunƙurin tashi da hanzari. Wata azaba ce ta ratsa ta, babu shiri ta koma ta kwanta tana sakin kuka. Rintsa ido Ahmad ya yi saboda tausayinta, ya rasa me ke mata ciwo. Ga shi ta ƙi faɗa masa. Shiru Mamsi tai tana kallon Ahmad, ranta a ɓace, don zuwa yanzu kam ta gama fahimtar inda matsalar take. Cike da basarwa ya janye idanunsa daga Mamsi yana tura dukkan hannayensa a aljihu. Kafin ta samu damar masa magana aka yi knocking ƙofar falon. Dama hanyar kuɓuta yake nema daga tsantsare son da Mamsi ta yi da manyan idanun da ya gada. Duk tunaninsa Attahir ne, yana buɗe ƙofar ya ci karo da Ummi. Anty Nurse na biye da ita, da alama dai can sashin ta fara zuwa. Anty Nurse ta rako ta. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.